To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah, me zai hana ka gyara abin da Qurayshawa ba su iya sun gyara ba din, a dawo da Ka'aba akan ka'idojin Annabi Ibrahima, ai yafi komai muhimmanci. Amma sai manzo Allah ya ce, ai mutanen ki Qurayshawa akwai matsala, ba su jima ba rabonsu da kafirci, yanzu su gansu musulunci bai jima ba, ma'ana zuci zukatansu akwai matsaloli, imanin bai ƙarfi ba, balle su fahimce ni in na yi wannan aiki. To manzon Allah sai ya bar abin da ya fi, ya ɗauki abin da ba shi ya fi wancan ba, saboda me? A kiyaye me? A kiyaye me? A kiyaye imani, a kiyaye fitina, a kauda fitina, a samu zaman lafiya. To shi yasa haka kai ma a cikin wa'azinka, a cikin jagorancinka, a cikin da'awarka, a cikin menene da menene, ba kowace matsala ce shi yana ka zaka ga su Imam Malik an zo matsala matsala sai ya fatawa ga abin da ya fi, sai a yi fatawa a gabatar da abin da aka fi saboda wata maslaha rajiha. Yanzu mai da Ka'aba yadda Annabi Ibrahim yana da matuƙar muhimmanci, amma in aka ce za a yi haka, Qurayshawa za su ji wani abu a zukatansu, za ka ji gunaguni, za ka ji kaza kaza kaza. Kauce ma wannan sai manzo Allah ya bar abin yadda yake, shine ya kawo har yau. Yana cikin hikima ta da'awa da duk wanda zai wa'azi, da duk wanda zai shugabanci, da duk wanda zai fatawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah, me zai hana ka gyara abin da Qurayshawa ba su iya sun gyara ba din, a dawo da Ka'aba akan ka'idojin Annabi Ibrahima, ai yafi komai muhimmanci. Amma sai manzo Allah ya ce, ai mutanen ki Qurayshawa akwai matsala, ba su jima ba rabonsu da kafirci, yanzu su gansu musulunci bai jima ba, ma'ana zuci zukatansu akwai matsaloli, imanin bai ƙarfi ba, balle su fahimce ni in na yi wannan aiki. To manzo Allah sai ya bar abin da ya fi, ya ɗauki abin da ba shi ya fi wancan ba, saboda me? A kiyaye me? A kiyaye me? A kiyaye imani, a kiyaye fitina, a kauda fitina, a samu zaman lafiya. To shi yasa haka kai ma a cikin wa'azinka, a cikin jagorancinka, a cikin da'awarka, a cikin menene da menene, ba kowace matsala ce shi yana ka zaka ga su Imam Malik an zo matsala matsala sai ya fatawa ga abin da ya fi, sai a yi fatawa a gabatar da abin da aka fi saboda wata maslaha rajiha. Yanzu mai da Ka'aba yadda Annabi Ibrahim yana da matuƙar muhimmanci, amma in aka ce za a yi haka, Qurayshawa za su ji wani abu a zukatansu, za ka ji gunaguni, za ka ji kaza kaza kaza. Kauce ma wannan sai manzo Allah ya bar abin yadda yake, shine ya kawo har yau. Yana cikin hikima ta da'awa da duk wanda zai wa'azi, da duk wanda zai shugabanci, da duk wanda zai fatawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah, me zai hana ka gyara abin da Qurayshawa ba su iya sun gyara ba din, a dawo da Ka'aba akan ka'idojin Annabi Ibrahima, ai yafi komai muhimmanci. Amma sai manzo Allah ya ce, ai mutanen ki Qurayshawa akwai matsala, ba su jima ba rabonsu da kafirci, yanzu su gansu musulunci bai jima ba, ma'ana zuci zukatansu akwai matsaloli, imanin bai ƙarfi ba, balle su fahimce ni in na yi wannan aiki. To manzo Allah sai ya bar abin da ya fi, ya ɗauki abin da ba shi ya fi wancan ba, saboda me? A kiyaye me? A kiyaye me? A kiyaye imani, a kiyaye fitina, a kauda fitina, a samu zaman lafiya. To shi yasa haka kai ma a cikin wa'azinka, a cikin jagorancinka, a cikin da'awarka, a cikin menene da menene, ba kowace matsala ce shi yana ka zaka ga su Imam Malik an zo matsala matsala sai ya fatawa ga abin da ya fi, sai a yi fatawa a gabatar da abin da aka fi saboda wata maslaha rajiha. Yanzu mai da Ka'aba yadda Annabi Ibrahim yana da matuƙar muhimmanci, amma in aka ce za a yi haka, Qurayshawa za su ji wani abu a zukatansu, za ka ji gunaguni, za ka ji kaza kaza kaza. Kauce ma wannan sai manzo Allah ya bar abin yadda yake, shine ya kawo har yau. Yana cikin hikima ta da'awa da duk wanda zai wa'azi, da duk wanda zai shugabanci, da duk wanda zai fatawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah, me zai hana ka gyara abin da Qurayshawa ba su iya sun gyara ba din, a dawo da Ka'aba akan ka'idojin Annabi Ibrahima, ai yafi komai muhimmanci. Amma sai manzo Allah ya ce, ai mutanen ki Qurayshawa Akwai matsala, ba su jima ba rabonsu da kafirci, yanzu su gansu musulunci bai jima ba, ma'ana zuci zukatansu akwai matsaloli, imanin bai ƙarfi ba, balle su fahimce ni in na yi wannan aiki. To manzon Allah sai ya bar abin da ya fi, ya ɗauki abin da ba shi ya fi wancan ba, saboda me? A kiyaye me? A kiyaye me? A kiyaye imani, a kiyaye fitina, a kauda fitina, a samu zaman lafiya. To shi yasa haka kai ma a cikin wa'azinka, a cikin jagorancinka, a cikin da'awarka, a cikin menene da menene, ba kowace matsala ce shi yana ka zaka ga su Imam Malik an zo matsala matsala sai ya fatawa ga abin da ya fi, sai a yi fatawa a gabatar da abin da aka fi saboda wata maslaha rajiha. Yanzu mai da Ka'aba yadda Annabi Ibrahim yana da matuƙar muhimmanci, amma in aka ce za a yi haka, Qurayshawa za su ji wani abu a zukatansu, za ka ji gunaguni, za ka ji kaza kaza kaza. Kauce ma wannan sai manzo Allah ya bar abin yadda yake, shine ya kawo har yau. Yana cikin hikima ta da'awa da duk wanda zai wa'azi, da duk wanda zai shugabanci, da duk wanda zai fatawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah, me zai hana ka gyara abin da Qurayshawa ba su iya sun gyara ba din, a dawo da Ka'aba akan ka'idojin Annabi Ibrahima, ai yafi komai muhimmanci. Amma sai manzo Allah ya ce, ai mutanen ki Qurayshawa akwai matsala, ba su jima ba rabonsu da kafirci, yanzu su gansu musulunci bai jima ba, ma'ana zuci zukatansu akwai matsaloli, imanin bai ƙarfi ba, balle su fahimce ni in na yi wannan aiki. To manzon Allah sai ya bar abin da ya fi, ya ɗauki abin da ba shi ya fi wancan ba, saboda me? A kiyaye me? A kiyaye me? A kiyaye imani, a kiyaye fitina, a kauda fitina, a samu zaman lafiya. To shi yasa haka kai ma a cikin wa'azinka, a cikin jagorancinka, a cikin da'awarka, a cikin menene da menene, ba kowace matsala ce shi yana ka zaka ga su Imam Malik an zo matsala matsala sai ya fatawa ga abin da ya fi, sai a yi fatawa a gabatar da abin da aka fi saboda wata maslaha rajiha. Yanzu mai da Ka'aba yadda Annabi Ibrahim yana da matuƙar muhimmanci, amma in aka ce za a yi haka, Qurayshawa za su ji wani abu a zukatansu, za ka ji gunaguni, za ka ji kaza kaza kaza. Kauce ma wannan sai manzo Allah ya bar abin yadda yake, shine ya kawo har yau. Yana cikin hikima ta da'awa da duk wanda zai wa'azi, da duk wanda zai shugabanci, da duk wanda zai fatawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah, me zai hana ka gyara abin da Qurayshawa ba su iya sun gyara ba din, a dawo da Ka'aba akan ka'idojin Annabi Ibrahima, ai yafi komai muhimmanci. Amma sai manzo Allah ya ce, ai mutanen ki Qurayshawa akwai matsala, ba su jima ba rabonsu da kafirci, yanzu su gansu musulunci bai jima ba, ma'ana zuci zukatansu akwai matsaloli, imanin bai ƙarfi ba, balle su fahimce ni in na yi wannan aiki. To manzon Allah sai ya bar abin da ya fi, ya ɗauki abin da ba shi ya fi wancan ba, saboda me? A kiyaye me? A kiyaye me? A kiyaye imani, a kiyaye fitina, a kauda fitina, a samu zaman lafiya. To shi yasa haka kai ma a cikin wa'azinka, a cikin jagorancinka, a cikin da'awarka, a cikin menene da menene, ba kowace matsala ce shi yana ka zaka ga su Imam Malik an zo matsala matsala sai ya fatawa ga abin da ya fi, sai a yi fatawa a gabatar da abin da aka fi saboda wata maslaha rajiha. Yanzu mai da Ka'aba yadda Annabi Ibrahim yana da matuƙar muhimmanci, amma in aka ce za a yi haka, Qurayshawa za su ji wani abu a zukatansu, za ka ji gunaguni, za ka ji kaza kaza kaza. Kauce ma wannan sai manzo Allah ya bar abin yadda yake, shine ya kawo har yau. Yana cikin hikima ta da'awa da duk wanda zai wa'azi, da duk wanda zai shugabanci, da duk wanda zai fatawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah, me zai hana ka gyara abin da Qurayshawa ba su iya sun gyara ba din, a dawo da Ka'aba akan ka'idojin Annabi Ibrahima, ai yafi komai muhimmanci. Amma sai manzo Allah ya ce, ai mutanen ki Qurayshawa akwai matsala, ba su jima ba rabonsu da kafirci, yanzu su gansu musulunci bai jima ba, ma'ana zuci zukatansu akwai matsaloli, imanin bai ƙarfi ba, balle su fahimce ni in na yi wannan aiki. To manzon Allah sai ya bar abin da ya fi, ya ɗauki abin da ba shi ya fi wancan ba, saboda me? A kiyaye me? A kiyaye me? A kiyaye imani, a kiyaye fitina, a kauda fitina, a samu zaman lafiya.
To shi yasa haka kai ma a cikin wa'azinka, a cikin jagorancinka, a cikin da'awarka, a cikin menene da menene, ba kowace matsala ce shi yana ka zaka ga su Imam Malik an zo matsala matsala sai ya fatawa ga abin da ya fi, sai a yi fatawa a gabatar da abin da aka fi saboda wata maslaha rajiha. Yanzu mai da Ka'aba yadda Annabi Ibrahim yana da matuƙar muhimmanci, amma in aka ce za a yi haka, Qurayshawa za su ji wani abu a zukatansu, za ka ji gunaguni, za ka ji kaza kaza kaza. Kauce ma wannan sai manzo Allah ya bar abin yadda yake, shine ya kawo har yau. Yana cikin hikima ta da'awa da duk wanda zai wa'azi, da duk wanda zai shugabanci, da duk wanda zai fatawa,